Wannan ita ce addinin da ya ɗora mu a kai. Ita ce takardar da na gaya muku, wato wannan ƙa'ida da Maulanmu Shehu Tijjani ya faɗa, Allah ya ƙara masa yadda, wanda duk wasu asalai na addini gabaki ɗayansu akan wannan suka ɗoru. Ilimin fiƙihu gaba ɗayansa, aslan wa far'an, da usulinsa da furu'arsa, akan wannan ƙa'ida ta ɗoru. An gane? Akan wannan ƙa'ida ta ɗoru. Saboda haka ya ɗora almajiransa a kai. Idan ka shiga ruɗu, wallahi kai ka ruɗa kanka. Babu wani abu a cikin addini wanda yake na ba a sallame ka ba a kansa. Ƙala Shehu Tijjani radiyallahu anhu, Maulanmu Shehu Tijjani Allah ya ƙara masa yadda ya faɗa, ya ce, wala na ƙa'idatun wahidatun, muna da wata ƙa'ida guda ɗaya. Alaiha tambani jami'ul usuli, baki ɗayan asalan addini da itiƙadinka da furucinka da aikinka ga baki ɗayansu aslan wa far'a sun ɗori ne akan wannan ƙa'ida. Ba za ta tashi ba wannan har a naɗe duniya. An gane? Annahu la hukuma illa lillahi wa rasulihi. Kasancewar babu wani mai hukunci sai Allah, sai manzan Allah. Shi Allah hukunci nasa ne bizzati, sai ya bai wa manzan Allah wannan rigar shi ma ya tufata masa shi da ita. An gane? Ya ce, ko ba haka ba? Saboda haka hukunci Allah, manzan Allah. Wala ibrata fil hukumi, ba a duban hukunci, ba a izina da shi, illa bi qaulillahi wa qauli rasulihi sallallahu alaihi wasallama. Duk wani hukunci to ana izina da shi ne in ya fito daga zancen Allah ko daga zancen manzan Allah. Wa anna aqawilul ulama'i kullaha, kuma cewa duk zantuttukan malamai baki ɗayansu bai toge ma ɗaya ba, in dai ba sunanka Allah ba, ba sunanka manzan Allah ba, duk ga baki ɗaya zantukan malamai baɗilaton, ɓatacciya ce, rusasshiya ce, illa ma kana mustanidan liqaulillahi, sai zancen da ya zamo ya jingina da zancen Allah, au qauli rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ko zancen annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu qaulin li alimin, duk zancen wani malami, la musnada lahu min alqur'ani, da bashi da majingina daga alqur'ani, wala min qauli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bashi da majingina daga zancen annabi sallallahu alaihi wasallam, fa huwa baɗilun, wannan hukuncin ɓatacce ne, rusashe ne. Dan kai ba kai ka halicci mutane ba, ai kai da za ka yi hukunci. Ka gane? Wa kullu qaulatin li alimin, duk zance na wani malami, ja'at, ita zancen kalmar sai ta zo mukhalifatan li sarihil qur'anil muhkami, ta saɓawa sarihi, ka kiyaye wannan kalmar, ka sa mata layi a ƙasa, li sarihil qur'ani, wato mabayyanan nassin alqur'ani, sannan almuhkami ita ma ka sa mata alama a ƙasa. Sarihin alqur'ani muhkami, ko ko zance ya zo daga wani malami ya saba sarihi ƙauli rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ga bayyanannen ƙarran zancen annabi sallallahu alaihi wasallama, fa haramun alfatuwa biha, fatawa da wannan zancen haramun ne. Wa in dakhala fi kutubil fiqh, ko ka ganta a cikin littattafan fiqh, haramun ne. An gane? Li'anna al-fatwa bil qawli al-mukhalif li nass al-qur'ani, domin yin fatuwa da wani zancen da ya saba wa nassin kitabullahi mai wancan abubuwan guda biyu, sarihi muhkami, awil hadisi, ko kuma ya saba wa nassin hadisi sarihi sahihi, an gane? To kufurun sarihun, wannan kafirci ne bayyananne. Amma ma'al ilmi bihi, idan ka san sarihin ƙaulin Allah wanda wannan abin ya saɓawa muhkami, ka san sahihin sarihin hadisi manzo Allah da wannan zance ya saɓawa, kuma kai fatawa da shi, to shi ya ce mutum ya kafirta.
Ko kuma aƙalla wannan aikin nasa kafirci ne. Dan da bambanci da a ce mutum ya kafirta da kuma mutum ya yi aikin kafirci. An gane? To wannan aiki nasa kafirci ne muddin yana da sani da wa'annan zancen. Wannan ita ce ka'idar da Shehu Tijjani ya faɗa. Mai gidanmu kenan. To wannan ita ce addinin da ya ɗora mu a kai. Shi ne kuma wasilar mu tsanin mu zuwa ga annabi. Shi wannan Shehu Tijjani. Yawwa, saboda haka ya kamata na farko tukunna shi yasa ilimi ya zama dole. Dan kai zai iya yiwuwa a yi magana ko a yi wani aiki, saboda rashin ilimi ka ga cewar ya saɓa wa manzon Allah. Saboda rashin ilimi ya saɓa wa manzon Allah, alhalin a miƙe ke cak a kan gwadaban annabi. Zai iya yiwuwa kuma a yi wani aiki ka gan shi a miƙe ɗin, alhalin ya bauɗe ya waske saboda baka sani ba. Yawwa, to shi yasa ɗin dole abin yana buƙatar sani. Ga dai ƙa'idar yanda take, tana buƙatar sani. Yawwa, Allah ya taimake mu. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi.